Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Surayya Gwaram. Uncle MK ne ya ci gaba cewa Sa'ada, babu makarantar da ta yarda malami ya yi soyayya da ɗaliba. Ni kuma zan yi iyakar ƙoƙarina na kiyaye kowace irin dokar makaranta ta kowace fuska. Wannan shine maganar gaskiya. Ta yi ƙasa da kanta tana jin nutsuwa da maganganunsa, ya numfasa ya ce, "Kin yarda da manufata?" Kai kawai ta ɗaga masa alamar e, sai ya ce, "To biki ce komai akan wancan yaron ba." Ta sake yin ƙasa da kanta ta ce, "Ai ni ba saurayi na ba ne." Da sauri ya ce, "Magana muke yi fa ta gaskiya Sa'ada. Kin san har latar da kika yi masa wacce na ɗauka tana nan? Kawai idan kin amince kina so na, to ki fita harkarsa. Kin san dai yaro ne shi ƙarami, ba zan iya haɗa soyayyarki da shi ba. Gashi dama ba tarbiyya ce ta wadace shi ba." Kanta tsaye ta ce, "To na ji, zan rabu da shi. Kai ma ko ban yarda na dinga ganin ta tare da kai ba. Ko da yaushe tana hanyar staff room saboda kai. Kai ma da ka motsa sunanta ne a bakinka. To ai ba ita kaɗai ba ce mace mai ƙoƙari a makarantar, ire-irenta suna nan da yawa. Wasu da yawa ma a cikin makarantar sun fita ƙoƙari. Ita zubin sadakar yala da kuke gani a tare da ita yasa kuke ganin kamar tafi kowa ko?" Mamaki ne da dariya suka kama shi lokaci guda, amma ya dake bai bari dariyar ta fito ba ya ce, "Amma yana tabbatar miki ba santa nake yi ba, sannan kin san dole wani abin zai haɗa mu tunda dai ni malamin ta ne. Abin da zaki yarda da ni shine wallahi ba budurwata bace, ba ni kuma da niyyar aurenta. Amma da bakinka kace min zaka iya maye gurbi na da ita ko? Tabbas na faɗa miki hakan ne, amma ki saka a ranki sai idan ke ce kika so faruwar hakan. Ina nufin kika juya min baya sai na yi maleji da ita a rashin ki. Kin san Bahaushe ya ce a rashin uwa akan yi uwar ɗaki." Daɗi ne ya kama ta har murmushi ya subace mata, shi ma ya taya ta murmusawa tare da cewa, "Na rantse miki da Allah ban taɓa ganin wacce tafi ki kyau a duniya ba, musamman idan kika murmusa." Kunya ce ta kama ta, ta saka dukkan hannuwanta ta rufe ido, tana jin kamar su tabbata haka. Ganin sun ɗan fahimci juna kaɗan ya ce, "To mu je ki tafi gida, kar a ga kin daɗe da yawa, tunda dai ba za ki yarda na kai ki ba." Sai da ya sa ta a cikin ta sau ya biya kuɗin ya ga tafiyar ta, sannan ya koma ya hau mashin ɗinsa yana jin shauƙi na shigarsa, yana kuma jinjina kishi irin na Sa'ada. Mai sauraro, wane ne MK Bichi? MK Bichi dai haifaffen ƙaramar hukumar Bichi ne a jihar Kano Dabo. Mahaifinsa Alhaji Kabiru Wadata Bafulatanin Bichi ne. Mai arziki ne a lokacinsa, don zai shiga jerin attajiran Bichi, shi yasa ake masa laƙabi da Wadata. Ɗan kasuwa ne mai sana'ar fata, yana fataucinta zuwa jihohin Arewa. Muktar shine babban ɗansa namiji, shine kuma na biyar a dukkan gidan. An haifi mata guda huɗu kafin sa. Matan gidan guda biyu ne, Hajiya Babba wato Indo tana da yara bakwai, wanda ukun farko dukkaninsu mata ne, Zainab, Khadija da kuma Amina, kuma dukkaninsu sun girmi MK, sannan Abbas, Aqil, Samira da kuma Auta Bilkisu. Sai ɗakin amaryar gidan wacce ita ce mahaifiyar MK wato Hajiya Rabi, yaranta uku ne kacal, Hafsatu ce babba, sai Muktar, sannan Auta Ahmad, wanda MK ya girme masa da shekaru kusan 10. Mahaifin MK mutum ne mai sauƙin kai, mai ƙoƙarin wadata iyalinsa da komai na buƙatar rayuwa. Dukkaninsu sun yi karatu, matan dai suna kammala sakandare yake aurar da su, yayin da mazan ke zarfafa karatunsa a jami'o'i daban-daban a cikin ƙasar nan. Gidansa akwai zaman lafiya duk da ba a rasa 'yan ƙananun gutsuri-tsoma irin na gidan polygamy family. Amma dai nasu da sauƙi ainan, kasancewar iyayensu mata ba su cika samun saɓani ba, idan ma sun samu to suna bari a tsakaninsu ne ba tare da sun bari yaransu sun shiga rigimar da ba tasu ba. Wannan ɗabi'ar tasu ta sa hankalin mijinsu ya kwanta da su, inda yake musu hidima da su da 'ya'yansu kan jiki kan ƙarfi. Mahaifinsa a tsaye yake kan sha'anin tarbiyya, sannan ya dace da mata na gari da suke taya shi ɗora yaran akan kyakkyawar turba. Domin kuwa duk yanda namiji ya kai da kula da tarbiyyar yara, in bai yi dace da mace ta gari ba, to da wahalar gaske yaran su bi tsarinsa. Muktar ya fara karatunsa a kwalejin ilimin tarayya da ke garin Bichi bayan ya kammala sakandaren haɗaka ta gwamnatin jiha wato Unity Boys Ƙaraye. Sai da ya kammala NCE sannan ya yi JAMB ta DE, ya yi sa'a kuma ya samu level 200 a jami'ar Bayero, inda ya karanta harshen Turanci. Yana shekara ta biyu ne Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa a haɗarin mota. Ya je ɗauko Bilkisu a makarantar kwana, wacce tare suka rasu da Bilkisun. Wannan mutuwa ta yi matuƙar taɓa ahalin wannan gida. Dole suka tattara suka haƙura suka bi su da addu'ar samun rahamar Ubangiji mahalicci. Haka iyayensu mata suka ci gaba da zama suna ci gaba da kulawa da ragowar yaran da ke gabansu, wanda Samira ce kawai ta rage ba aurar da ita ba, Sai mazan su kuma suna ta karatunsu ne cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Dama can suna da sana'o'insu, sai suka samu sauƙin tafiyar da gidan da kuma tallafin 'ya'yansu maza da mata, musamman ma MK da ya kasance shine babba namiji, kuma shine ya ɗebo kusan halin mahaifansu na haƙuri da yawan kula da al'amarin cikin gida. Yana da sauƙin kai sosai ta yadda duka 'yan uwansa suna jin daɗin mu'amala da shi. Kafin ya fusata yana jimawa, amma fa idan ya yi fushi wayar sauka gare shi. A mafi kyau cikin halayyar MK Bichi, ma'abocin addini ne, mai ƙoƙarin kiyaye dokoki ne na gaske. Sannan duk layin da babu gaskiya ba za ka same shi a ciki ba. Aƙidar san bokon da ya taso da ita bai yi watsi da kyawawan al'adun Malam Bahaushe ba. Sannan MK ma'abocin ƙamshi ne tun yana secondary school. Da ƙamshinsa ake gane ya zo guri. Bayan haka kuma he is frank and friendly to all. Wannan kenan. Tana isa ƙofar gida ana kiran la'asar sai da gabanta ya faɗi saboda yadda za ta sha tuhumar inda ta tsaya har zuwa wannan lokacin a gurin mahaifiyarta. Ilai kuwa a tsakar gidan ta tarar da ita sai Safa da Marwa take yi. Jin sallamar ta yasa ta tsaya cak tare da zuba mata idanu, amma ganin ta fitu-fitu kuma idanuwanta a kumbure sai ta samu sauƙin tashin hankalin da ta shiga, don ta tabbatar iya ba za ta iya biyawa wani waje a haka dukun-dukun ba. Amma duk da haka sai ta ce, "A ina kika tsaya har zuwa wannan lokacin?" Fuska ɗaure ta ce, "Kwanakin da na yi ban je makaranta ba shine suka ci zalina." Ajiyar zuciya inna ta sauke sai kuma ta ce, "Madalla da wannan cin zaluncin." Sannan ta ɗauki buta ta zaga ban ɗaki. Sa'ada kan ɗaki ta shiga ta tuɓe kayanta, zuciyarta fes, tana tuno hirarsu da MK wanda ya mantar da ita takaicin da ya kunsa mata a safiyar yau. Tana idar da sallah ta wanke yunifom ɗinta da ya ɓaci da ƙura, sannan ta zubo abinci. Kai tsaye falons ta shiga wanda babu komai ciki sai leda a shimfiɗe da kuma labulaye. Sai 'yar ƙaramar talabijin ƙirar Sharp akan ɗan ƙaramin tebur. Kusa da mahaifiyarta ta zauna da take ƙulla busasshiyar kuɓewa. Ganin innar bata ɗaga kai ta kalle ta ba yasa ta faɗin, "Inna, ba za ki tambaye ni ko na ji ciwo a cin zalin da aka yi mini ba?" Cike da rashin kulawa ta ce, "Tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka. Tunda kin yi girman da zaki zaɓa wa kanki abin da ya dace da ke, ai magana ta ƙare ko?" Jikinta ne ya mutu ta ce, "Inna, kin face magana ta wuce, amma kina ta share ni kina nuna ko oho da ni." Ture abincin ta yi tare fashewa da kuka. Da farko share ta ta yi, amma jinya da take sauke ajiyar zuciya ga kuma hawaye na ta tsere a fuskarta, sai je ta yi raunin da bata son ta nuna mata ya kubuce mata. Cike da tarin soyayya irin ta uwa ta tausasa murya ta ce, "Share hawayenki, kin san dai bana son kukan nan naki ko?" Turo baki ta yi cike da shagwaba ta ce, "Inna, ai da ne ba kya son kukan nawa, yanzu kuwa sau nawa zaki ga ina kuka amma ko ke nuna kin ganni ballantana ki rarrashe ni." Murmushi ta yi tare da ajiye ledar da ke hannunta ta zuba mata idanu, sannan ta ce, "Iya, ba wai kukan naki ne bai dame ni ba, ni kaɗai na san yadda zuciyata ke zafi idan na ganki cikin rashin sukuni. Halayen da nake gani a tare da ke ne ba su yi min ba samsam. Ina matuƙar kaɗuwa da yadda kike ƙoƙarin jefa kanki a rayuwar da ba za ta ɓulle da ke ba." Sa'ada da jikinta ya yi laushi amma sai ta yi ƙarfin halin cewa, "Don Allah inna, wai menene nake yi ne wanda bai miki ba?" Muskutawa ta yi sannan ta ce, "Iya, kin san dai ke ɗin nan ba 'yar kowa ba ce, mu iyayenki ba wasu ba ne illa masu neman abin da asirin mu zai rufu ko, amma ke kina ɗaukar ra'ayin 'ya'yan masu wadata, ba kya duba idan ba yawan gashin ku ɗaya ba, yawan kitson ku ba zai daidaita ba. Watanni kaɗan ya rage ki kammala makarantarki, kin sani kuma aure za a yi miki, amma duk saurayin da zai zo gidan nan da maganar aure za ki yi tsalle ki dare ki ce wai bai miki ba, amma kina son abin hannunsa saboda kawai kin ɗora wa kanki cewar sai kin ɗaura abin da kike gani a jikin yaran da ƙarfin iyayenku ba ɗaya ba ne." Ta nisa tana jiran ko Sa'ada za ta yi magana sai ta ji saɓanin hakan. Duk da dai ta lura jikinta yayi sanyi yayi laushi fiye da ɗazu, don haka sai ta sake cewa, "Ki ajiye wannan ɗabi'ar, sannu a hankali idan kina da rabon yin arziki za ki yi shi ne, kin ji iya? Yanzu dai babban misalin da zan baki shine yayarki, duk da cewa lokacin da aka aurar da ita ba ki da wayan da zaki gane komai, mijinta ko mashin ɗin da kika raina mai hawan sama ba shi da shi, amma a yau menene bai mallaka ba? A sanin ki ƙasashe nawa ya ɗebi iyalinsa suka fita, wace irin hidima da karamci ne baya yi mana? Ke ma shaida ce, tunda dai ko wannan makarantar da kike ciki ba dan shi ba ai da baki je ta ba ko? Da a ce tun farko ta raina matsayinsa, da yanzu ma wannan jin daɗin da kowa ke mata kallo ai ba ta cikin sa ko? Tsakaninki da Allah ba dan ta sauƙaƙa burinta ba za ta kai wannan matsayin ne?" Kai Sa'ada ta girgiza wa mahaifiyarta don kuwa Harshenta ya yi mata nauyi, amma a ranta tana raya in dai akan zaɓen miji ne ai an wuce wannan babun. Zuciyarta ta riga da ta aminta da MK Bichi, kuma shi ma ai talaka ne tunda ko mota ba shi da ita. Jin daɗi da son kayan ƙawa kuwa babu mahalukin da baya so, sai dai idan bai samu ba. Ita a jininta ne son gayu, ba wai fariya ko ƙarya ta saka a ranta ba. Don haka bata ɗauki maganar ajiye dogon buri da aka yi mata nasiha da wani muhimmanci ba. Inna ta ci gaba da faɗin, kullum addu'a ta Allah ya baki miji na gari wanda zai kula da ke da amana. Ke ma irin addu'ar da zaki riƙa yi kenan, kin ji ko? Dauki abinci maza ki ci kar ya gama hucewa. Allah ya yi miki albarka. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce amin, nagode innata. Sannan ta ja abincin ta hauci. Dan waken fulawa ne da yaji mai daɗin gaske. Tana ci tana yaba yadda innar tasu ta iya sarrafa abincin gargajiya masu daɗi. Kawai dai abincin zamani ne ba ta yin su ko kuma dan za su ja kuɗi ne oho. Sai ta tsinci kanta da cewa Allah inna na kusa na cin abinci mai nauyi. Cike da mamaki ta ce me za ki dinga ci to? Murmushi ta ce chips, chicken, sai dangin su pizza da indomie da kwai. Sai na bi bayan su da ababen ruwa irin su juices da yogurt ko kuma haɗaɗɗen shayi haɗin kauri. Salatin da inna ta ɗauka ne ya sa ta dakatawa tare da tunanin ko ta yi subutar baki. Ta ce ashe duk togaciyar da na gama yi miki bai shiga kunnenki ba, a gidan uwarki kika san waɗannan kayan? Wadda ba ta alfahari da abin da ta buɗe ido ta gani a gidansu sai hangen kayan wani wanda baya rufa maka asiri. Na san kina nufin idan kin je gidan miji ne kike tunanin wannan rayuwar zaki ko? Ta kafe ta da ido tana mata kallo mai tsanani, sannan ta ci gaba da cewa to saurare ni da kyau, aure ya wuce wasa. Tun wuri ki cire wannan tunanin a cikin ranki, gaba ɗaya aure ibada ne. Dukkan abin da aka ce ibada ne to ba son ranka zaka yi ko kuma zaka gani ba. Sannan ba abin da ke riƙe da aure gaba ɗaya sai haƙuri. Don haka ki cire wannan tunanin a cikin ranki. Ki yi fatan Allah ya baki miji na gari da hankalinki zai kwanta. Domin komai zaki samu idan babu kwanciyar hankali ina tabbatar miki ba za ki ji daɗin sa ba. Allah ya shirye ki. Addu'ar da zan dinga yi miki kenan. Ta faɗa da iyakacin gaskiyarta domin ta lura addu'a ce kawai za ta canja mata iya ba hantara ko kuma nuna fushi ba. MK yana isa gida ya tarar da Hajiyar Bichi ta zo, a falo ya tarar da su ita da Hajiya Babba suna cin makani wanda baya tantamar daga Bichi ta taho da shi. Da murna ya hau faɗin, Hajiya ashe da gaske kike da wuri zaki zo? Dariya ta yi ta ce Allah ya yarda ban daɗe ba. Suka ci gaba da hirar su har sa Abbas da Ahmad suka dawo aka ci gaba da hirar tare da su. Magariba ce ta dakatar da su. Bayan salar Isha'i MK ya tarar da Hajiya Babba a ɗakin ta. Ya gama kame-kame da soshe-soshen ƙeya sannan ya ce, Hajiya, so nake aje a tambayar min izinin magana da wata yarinya a wajen mahaifinta. Daɗi ne ya kama ta ta shiga faɗin, Alhamdulillah, Allah ya sa abokiyar arziki ce, ina ne gidan nasu? Ƙasa ya sake yi da kansa da ƙyar ya ce, a babban layin anguwa uku suke, mahaifinta mai ƙaramin ƙarfi ne, amma mutumin kirki ne, na san shi sosai tun kafin na san yarinyar. Farin ciki ne ya bayyana a fuskar Hajiya Babba ta ce, yanzun nan za mu tattauna da Hajiyar Bichi tunda Allah ya sa ta zo garin. Gobe idan Allah ya kai mu, zan je har gidan babanku Alhaji Isa na shaida masa. Alhaji Isa dai aminin mahaifinsu MK ne, sai ya je ya tambayar maka kaji tunda ka kammala karatunka kuma ka iya harkar kasuwanci, ba za mu ji tsoron aurenka ba. Bare da ikon Allah da wuri zaka samu aikin yi ka ci gaba da riƙe mu baki ɗaya. Ko da ta samu Hajiyar Bichi da maganar fatan alkhairi kawai ta yi tare da cewa Hajiya Babba ai ke ce uwarsa, ni yar addu'a ce kawai. Wannan biyayyar da tun filazar Hajiyar Bichi ke yi wa Hajiya Babba ta taimaka ƙwarai wurin samun zaman lafiya a tsakaninsu tare da sauƙaƙa kishin junansu matuƙa da gaske. A satin aka tambayo masa izinin magana da Sa'ada, a take kuma Baffa ya ce ya bashi damar ya nemi yardarta ba dan yana jin tsoron halin ɗan yau ba, ai da a take zai ce ya bashi ita. To tsoron kar ta ce ba ta son ta ta kunyata shi yasa ya ce idan har sun daidaita kansu to ya bashi ita halak malak. Aka yi murna aka rabu ana addu'ar Allah ya sa haɗin Allah ne. A ranar Baffa ya zaunar da Sa'ada tare da mahaifiyarta ya ce bakin da suka bakunce ni a yammacin yau zuwan iya ne, yaron nan Muntari ne ya turo wai a bashi izinin neman amincewarki, ni kuma na bashi dama ya nemi yardarki, ba dan ina jin tsoron kada ki yi min halin yau ba da kai tsaye zan ce na bashi su zo su yi maganar aure, saboda yaron natsatse ne wallahi, ya san mutuncin manya, mai ƙoƙarin neman na kansa ne, kullum ya zo shagon askin sa sai ya zo ya gaishe ni, ban kuma taba jin hayaniyarsa da wani ba. Ki ga dai yadda shagon yake cika da matasa, amma ban taɓa jin an ce ana faɗa da mutum ɗaya ba. Kina kammala makaranta zan aurar da ke, don haka ki riƙe wannan. Baffa na rufe baki in na tayi carab ta ce, dan ni a halin da nake ciki da ita ma ban kika kawar min da ita a cikin wannan watan ba wallahi. Dan murmushi yayi mai sauti da cewa, anya Salamatu ba gaskiyar iya ba ne take cewa kin fi nan da Sumayya? Da sauri ta ce, ni yaushe ma na ga yayar tata bare har na nuna son kan da take korafi. Mafi yawa ai ƙaramin ɗa ya fi shiga rai, sai dai idan Halinsa ne marar kyau ko kuma baya jin magana. Ya sake faɗa fara'arsa ya ce, "Ato, ni ma dai na ce ban taɓa ganin wacce ba ta riri ta autar ta ba sai ke." Da sauri Sa'ada ta ce, "Ai ni baffa inna bata ɗauke na auta ba, Allah ne ya mayar mata da ni auta akan dole." To ki dinga jin maganar da ake faɗa miki, ki rage dogon buri, sannan ina sake jan hankalinki akan yaron nan, kar ki bari ya kubuce miki. Ta yi ƙasa da kanta nuna alamun kunya, a ranta faɗi take yi, son sa nake yi sosai baffa, dai na jan hankali na kaji. Sa'ada kenan. Daga haka ya sallame ta, ta miƙe tana faɗin, "Sai da safen ku." Tana zuwa ta zube akan katifa, tana jin wani irin nishaɗi na tsarga mata, idan ta a rufe wani irin shauƙi yana mamayar ta. Can kuma ta fara tunanin maganar baffa inda ya ce shagon aski. Kar dai a ce The Boss Barbing Shop, duk titin babu katon shago irinsa. Shago ne da ya samu karbuwa wurin samari 'yan kwalisa wanda kullum suke dafifin zuwa gyaran suma ko yin aski. Ashe shi yasa kwanaki ta gan shi a gurin. A fili ta ce, haɗaɗɗen gaye ɗan boko da yin aski? Ikon Allah. A take wani sashe na zuciyarta ya ce mata, ai ya huce takaicin bani bani a gurin iyaye da dangi. Ya kuma kere sa'a a tsakanin abokai masu jiran gwamnati ta ba su abin yi. Maimakon ta ji abin alfahari yayi, ta yaba wa ƙoƙarinsa na dogaro da kafafunsa, sai ta ji tana jin kunyar a ce saurayinta wanzami ne. Washe gari da wurwuri ta shirya ta biya wa Zainab ma'aji, a hanya ta bata labarin yadda ta kaya tsakaninta da MK. Murna sosai Zainab ta yi tare da cewa, to ki kiyaye abin da ya ce baya so, sannan kuma ki kama bakinki. Duk sa idan su Halima ba su iya gano soyayyar da ke tsakaninta da malamin nasu ba, saboda yadda suka rufe ƙofar da za a gane akwai wata alaka a tsakaninsu da ta wuce malami da ɗalibarsa. Khalil ne kawai ya kasa gamsuwa, musamman yadda ya lura Sa'ada ta yi matuƙar sauya masa, sannan kuma ta toshe dukkan wata ƙofar da suke samu su yi hira. Zai mata laita sau 10 bai fita ba shi amsa ɗaya ba kuma a dunkule. Wannan sauyin da yake gani a tare da ita yasa ya sake kullatar MK, yana ganin tun zuwansa makarantar ya canja masa sa'arsa. Saboda haka ya sake ɗaukar samfurin nuna rashin ɗa'a a gaban Uncle MK. Duk lokacin da ya zo ajin sai Khalil ya yi abin da zai harzuka zuciyarsa, wanda hakan ne ya janyo ƙiyayya mai tsananin gaske a tsakaninsu. Wata rana an fita break, ya samu ya yi magana da ita, a dalilin ya sa Halima ta tsayar masa da ita. Duk tambayar da ya yi mata, idan laifi ya yi mata to ta yafe masa. Sai ta bashi amsa da cewa, Khalil, baka yi min komai ba, kawai ganin jarrabawar mu ta gabato ne, akwai buƙatar mu fuskanci karatunmu. Kai tsaye ya ce, zan so wannan dalilin ya zama shine gaskiyar magana, amma na san idan na rantse ba zan yi kafara ba cewar akwai wani dalili ba wannan ba. Ni koma menene zan yi haƙurinsa, amma idan wannan mugun malamin is behind your changes, to ba zan taɓa yafe masa ba, ya faɗa cike da ɓacin rai. A tunanin Sa'ada, tunda ya turo a bashi izinin neman amincewarta an kuma bashi, zai dinga zuwa zance. Sai ta ga an kwashe kwanaki kusan 10 bai zo ba, bai kuma sake waiwayar ta ba ko a makaranta. Wannan abu na ci mata tuwa ƙwarya, musamman da safiyar yau 'yan ajin nasu suka yi laifi gaba ɗayansu ya zane su, amma da ya zo kanta sai ta ga ya dage iya ƙarfinsa ya zabga mata bulala har guda huɗu maimakon guda biyu da ya yi wa kowa. Abin da ya tsaya mata a rai sosai, sai kawai ta tsara fushi da shi. Ya lura da fushin da take yi da shi, amma sai ya share. Tun ranar da ya ganta tana hira da Khalil, ya ji gaba ɗaya ya rasa inda zai saka ransa, shi yasa ya samu damar dukan 'yan class ɗin domin ya ninka nata dukan. Ranar wata Juma'a da yamma, Sa'ada na zaune a tsakar gida tana yanke farce. Ta yi kwalliya da doguwar riga mai ruwan shanshan bali. A lokacin surfanin aikin sama ake yayi, ɗinkin yayi mata kyau sosai. Innar ta sai mita take yi akan har yau Muktar bai zo ba. Ganin Sa'ada ta yi shiru ba tare ta ce komai ba, sai ya harzuka ta, ta zuba mata ido ta ce, iya, ba magana nake yi da ke ba, amma kika yi min kunnen uwar shegu. Tura baki ta yi wanda ya zame mata jiki cikin yanayin tabara ta ce, wallahi inna, ni ma ban sani ba fa. A tunzura ta ce, kin sani iya, kawai dai kin nuna masa halin naki ne. To ni a ina zan nuna masa halin nawa, tunda ko a makaranta ma ba kula ni yake yi ba. Ni wallahi na fara tantamar shi ya aiko yana so na ma kuwa. Shekaran jiya baki ga dukan da yayi min ba. Jikin inna ne yayi sanyi, ta fara waswasi, tana fatan Allah ya sa lafiya, amma sai ta ce, Allah ya sa dai ba wani abun ba ne. Tana rufe baki yaro yayi sallama ya ce, wai ana sallama da Sa'adatu. Da sauri innarta ta ce, je ka ce wane ne. Bai jima ba ya dawo ya ce, wai Muktar ne. Daɗi ne ya kama ta, da sauri ta ce, je ka ce tana zuwa. Ta juya ta ga hakimar ko motsawa ba ta yi ba, tana ci gaba da yankan farcenta. Kamar za ta yi magana sai ta kuma shanye, tana mai son ganin iya gudun ruwanta. Fiye da shuɗewar minti 10 tana zaune kuma ta gama yanke farcen, amma sai ta tsari kankarewa. Zuciyar inna ce ta hau ba tare da iya ta ankara ba, kawai ta ji saukar duka da mafici. A zabar ta miƙe tana dare-daren shagwaba tana cewa, me kuma na yi miki inna na duka haka? Da kuwa ta yi mata.
Da hannunta na dama tare da cewa, "Za ki wuce ki ɗauko mayafinki ko kuwa sai na saba miki?" Ta shiga ɗakinta tana cewa, "Daga zuwansa zan ɗebi jiki na fita, babu jan aji babu komai, salon ya ga arahata." Mahaifiyarta abinta kawai ta yi da kallo, jiki ya sanyaye, ta rasa bakin magana. Ta shiga ɗakinta ta fiddo lemon kwalba guda biyu da kuma ruwan roba guda biyu wanda tuni Baffa ya tanada saboda zuwansa. Ta zuba mata akan faranti mai kyau ta je. Akan dole ta bi ta ɗakin, a zaune ta same ta tana sake gyara fuskarta, ta yi kyau sosai, ga mayafin da ya dace da zaren surfanin da ke jikin rigar. Kamshin tsadaddan turarenta sai tashi yake yi. Sassautawa ta yi ta ce, "Yanzu zama kika sake yi iya? Ko babu komai ai malamin ki ne, malami kuma ai kamar uba yake. Ki duba fa tsawon lokacin da kika shanya shi yana faman jiranki." Bata ce komai ba, ta miƙe ta fice ta ɗauki tabarma. Ganin ruwa da lemo a kusa da tabarma yasa ta fi gane cewar iyayenta sun fi ta kambama al'amarin MK. Tabarma kawai ta ɗauka ta nufi zauren, a tsaye yake jingine da bango ta same shi, sanye yake da farar shadda, ya ɗora hula baka, kafarsa ɗauke da baƙaƙen kwabashu. Sallama ta yi tare da shimfiɗa tabarma, sai da ya zauna sanan ta zauna ta gaishe shi. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Kamshin turarensa da wanda ta yi amfani da shi suka cakuɗe suka cika zauren da wani irin lafiyayyen kamshi mai nutsar da zuciya. Tsawon mintuna suna zaune shiru, ita kanta a ƙasa yake tana wasa da yatsun hannunta wanda ta yi musu kwalliya da zobuna. Shi kuma kawai kallonta yake yi, yana nazarin yadda ta iya tsara simple kwalliya ta burgewa, tamkar wacce take karantar fashion and design. Gani yayi ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Bata jima ba ta dawo ɗauke da faranti a hannunta ta ajiye a gabansa, ta koma inda ta tashi ta zauna. Can ya nisa ya ce, "Wai fushin ne har yanzu bai kare ba?" Takaicinsa ne ya makure mata wuya. Tunda ya zo banda kallonta bai ce mata komai ba, sai gaisuwar da ya amsa mata babu karsashi. Shine yanzu zai wani ce wai fushi take yi da shi, so yake yi ta saki baki ta yi masa hira bayan shi ya kame bakinsa ya tsuke saboda yana jin isa. Don haka sai kawai ta ɗaure fuska sosai, sannan ta juyar da kanta gefe ba tare ta ce masa komai ba. Dariya ce ta kama shi, ya murmusa sannan ya ce, "Ke kullum a cikin fushi kike ne? Da kin san yadda murmushi yake ƙawata fuskar ki, da kullum kin kasance a cikin sa wallahi." Bata ce komai ba. Yayi shiru yana nazarin mai zai ce wanda zai sa ta kula shi. Ya nisa ya ce, "Babana ya yaba da karɓar da Baffa yayi masa, yayi murna sosai har cewa yayi wai na iya zaɓen sarki. Yana fatan a ce ke ma kiyo halin karamci irin na gidanku." Bata ce komai ba, amma yana kula da ita ta sassauta ɗaurewar fushin, don haka sai ya sake cewa, "Kin san kafin na zo raina ba ce yake da ke, amma kina fitowa da na ga wannan kwalliyar da aka cancaɗa min sai na ji na manta da komai. Ke kawai nake gani kin cika ko ina fiye da duniyar ma gaba ɗaya." Daɗi ne ya kama ta, ta murmusa kaɗan amma bata ce ufan ba. Ya raɗe yana rarrashi kafin ta ware su yi hirar su. Cikin dabara ya tabbatar mata da ai ya ganta da Khalil suna hira a class, shine kuma dalilin da ya hana shi zuwa, saboda haka ta kiyaye. Bata Musa ba, cike da dariya ta ce, "Dama shine dalilin da yasa ka ninka dukan da kai min?" "Eh, saboda ki ji kaɗan cikin takaicin da nake kwana ina tashi a cikin sa." Bai tafi ba sai da aka fara kiran sallar magariba, ya miƙe yana cewa, "Kawo min buta na yi alwala." Tana tsaye har yayi alwalarsa, ya mayar da agogon da ya cire zuwa hannu. Ya ciro sabbin yan ɗari ɗari da suka sha turare guda 20 ya miƙa mata. Da ƙyar ta karɓa, wanda sai da ya rantse akan sai ta karɓa ɗin. Sannan ta sa hannu biyu ta karɓa. Ita kanta a ranta addu'a take yi Allah ya sa kar ya mayar da kuɗinsa, ta ga samu ta ga rashi. A wancan shekarun 2000 tana da daraja ba kamar wannan zamanin ba. Ta kalle shi a kunyace ta ce, "Ka tsaya sai ka rasa sawun gaba? Baffa yana ta cewa wai kullum a sawun gaba kake sallah." Daɗi ne ya kama shi tare cewa, "Ashe har kamfen Baffa yake min a gurin ki? Lallai ki ce na kwantar da hankali na, na same ki na gama. Amma yanzu ba na iya zuwa wurin da yake sallah domin kunyarsa nake ji." Dariya ta yi sosai ta ce, "To kuma yanzu a ina kake yi?" Ya kalle ta yana jin wani irin abu na tsarga masa, da sauri ya fice yana cewa, "Nan masallacin bayan layi nake zuwa." Ya tabbatar sai ya sake yin alwala saboda yanda ya tsinci kansa a cikin yanayi na sha'awa sosai. Bata lura da yanayinsa ba, ta ɗauka gaggawa yake yi tunda an tayar da sallah, shi yasa bai bari sun yi sallama ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.